Shimfiɗar Mijina kashi na 5. To shi kenan fa. Princess Ishat santaleliyar ya mace ta haifa, kyakkyawa mai kama da Anwar. Murna a wajen Anwar da danginsa ba a magana. Hajiya Jamila abin nema ya samu, manya-manyan mutane ta gayyata. A lokacin daɗin Anwar ma shi ma sai da ya dawo gida. An yi shagalin suna kamar ba gobe, aka saka wa yarinya suna Aisha. Takwara aka yi wa Ishat kenan fa. Biki dai kan yayi na gani na faɗa. Saboda takwara ta taka rawa, an yi wa ƙanwarsu takwara. Iyalan Gulmawa suna nan sai da suka je wajen taron suna, yayin da su Afifa ma suna nan, su Farida, irin su Janan Beauty, duka dai suna nan da yawa. Maryam ta sha kyaututtuka sosai bayan suna. Kanwar Momi ne ta ce dole fa sai an kai ta wankan gida. Fushi Anwar ya shiga yi, amma fa ta ce fir sai Maryam ta tafi wankan gida. Abu dai sai da ya je gaban mahaifin Anwar, haƙuri ya bashi, ya lallaɓa shi, ya ce kwana 40 ɗin nawa ne, kamar yau ne. Hajiya Jamila ta ce ni ma dai shi na gani. Dadi ya ce ba kana da wata matar ba? Da sauri Hajiya ta kalle shi tana kyafta mishi ido kamar bai ganta ba, ya ce Daɗi ba ta nan, ta yi wata 5 a gida yanzu. Jaridar hannunsa ya ajiye, ya maida nutsuwarsa ga ɗansa. Me ya faru? Hajiya Jamila ta ta rab ta ce yarinyar ba ta da kunya ne yasa ya sake ta. Daɗi ya ɗaga mata hannu, ba ke nake tambaya ba. Ta tsuke baki ta yi shiru. Anwar ya ce ban saki matata ba Daɗi, matsala aka samu. Shi kuma ya shiru yana kallon Hajiya, yana so ya rufa mata asiri, amma idan ya biye mata Fatimarsa ba za ta dawo ba kenan. Daɗi ya ce matsalar mu ya zai janyo har ka sa ka kasa haƙuri ka saki matarka. Kana yaro da kai zaka fara sakin aure? Kuskure ne wannan. Idan baka sani ba me zai sa ta ɗauki tsawon lokaci? Wai idan baka sake ta ba me zai sa ta ɗauki tsawon lokaci a gidansu? Ba na son shashanci. Anwar ya san koyar da kai ya ce Hajiya ce kuma ta san komai. Harara ta watsa masa, ni ina uwar taka zaka min sharri? Alhaji ya ce ba na so ki sake sa mana magana baki a magana Jamila. Na san halin ki sarai, ba tausayi kike da shi ba bare imani. Faɗa mini abin da ya faru, ina jin ka. Anwar bai yi ƙasa a gwiwa bai sanar masa da abin da ya faru. Hajiya har wani bari take yi saboda kaduwa. Alhaji ran shi ya ɓaci ba kaɗan ba. Kana nufin ba takardar saki ka bata ba? Wallahi Abba ban saki Fatima ba. Wani kallo ya watsa mata ya ce har ɗanki ma mugunta kike masa. Ni ma zan yi abu guda ɗaya, matuƙar auren yaron nan bai gyaru ba to wallahi a bakin aurenki zan sake ki. Anwar ya ruɗe ce haba dad, ya za ka faɗi haka har da rantsuwa? Uwata ce fa, na yafe mata duk abin da ta yi. Hajiya Jamila hawaye ya fara wanke mata fuska. Alhaji ya ce ki dawo masa da matarsa da kanki, in ba haka ba aurenki ya lalace. Idan kika gyaro nasa naki ya gyaru. Kin ma samu yana da hankali ne, da yanzu ya yi sakin da kin cuce shi, kin kuma cuci kanki. Maganar wankan gida kuma ka yi haƙuri ka bar ta ta je, kwanakin ba su da yawa. Risinawa Anwar ya yi haɗi da godiya sannan ya miƙe ya tafi. Fatima tuni ta saki ranta, ba ta tunani, ba ta tuna komai sai shimfiɗa jefi jefi. Tunda ta ga ta gama idda ta ci gaba da rayuwarta kamar bata taɓa aure ba. Mahaifin Fatima na zaune a kasuwa wajen da yake sayar da yalo da mangoro. Garin da yau babu ciniki. Ya haɗa tagumi ya ji tsayuwar mota a gefen rumfar shi. Mata ne biyu, kana ganin su ka san ba su da matsala. Sallama suka masa, ya amsa da fara'arsa. Matashiyar ta ce ka zuba mana yalo. Ta miƙa mishi 1000 da ɓari ya karɓa yana washe baki, ya cika leda ɗaya. Ta yi wa matar ta ce wannan ya yi yawa ai, idan ban da kwaɗayin masu ciki me zai kai ta cin yalo? Zumburo baki ɗayar ta yi kamar za ta yi kuka ta ce ummi zan iya cinyewa fa. To amma mu tafi, kin san akwai tafiya a gabanmu. Sun fara tafiya matar ta ce kin ga wannan tsohon da zai amince sai mu tafi da shi, zai mana amfani. Ka ji ummi da wani magana, wa zai bi ki haka kawai bai san wace ce ke ba. Duniyan nan fa kowa yanzu ba yadda da kowa yake ba, amma kin ga da ya huta da wannan shan rana, sai dai ba za a iya rasa yana da iyali ba. Matar da aka kira da ummi ta ce da zai amince har da iyalin nasa za mu tafi da su mu ba su gida ɗaya, shi kuma ya riƙa gadi muna biyan shi. Tsoron mutanen Maiduguri nake yi, shi yasa na kasa nema a can. Mu tafi tun da tsayuwar ba shi da amfani. Hon suka yi duk abin da suke faɗa. Mahaifin Fatima na jin su, yana jin su, yana so ya bi su. Ganin sun shige mota ne yasa ya kwasa da gudu ya tsinkaye su. Ummi ta leko ta ce baba wani abu ne? Ya so su kai ya ce na ji duk maganar da kuke kamar har da maganan aiki.
Shi yasa na ce in dai ba damuwa na amince. Suka kalli juna kafin matashiyar ta ce, "Ka amince da menene? Mu fa gadi za ka mana, idan kana da mata da yaranka duk za mu iya tafiya da ku, tun da garin ba nan kusa ba ne." To Hajiya, waye zai ki ci gaba a rayuwarsa? Ina da mata ɗaya sai yarinya ta ɗaya, sauran duk sun yi aure. Buɗe mishi sit ɗin baya ta yi ta ce, "To ka shigo mu je gidan naka." Ba musu ya shiga suka tafi, yana musu kwatance da nuna musu hanya. Wannan kenan fa. Har yanzu muna nan a cikin littafin Shimfiɗar Mijina, kashi na 5. Fatima suna zaune ita da Sakina, mamanta hura wuta take, suka ji tsayuwar mota. Sakina ta ce, "Yau kuma Anwar ya tuna da ke kenan ya zo." Fatima ta taɓi baki ta ce, "Idan ya kira ni yana min magana kamar bai san ya sake ni ba, har da bani umarni kada na je kasuwa, kada na tsaya da wani. Kin ji fa wani kulle zai yi mini kamar wai matarsa ce ni. Haba da Allah." Sakina mamaki ne cika ta, tace, "Kin san yana son ki, shi ma kuma babu yadda ya iya ne. Ɗauko min takardar nan na gani saki nawa ne." Fatima ta ja tsaki. "Da Allah manta da takardar nan, ko saki nawa ne ai an riga da an yi. So nake ma na canza layi ya daina kirana. Kullum fama min ciwon da yake damuna na san shi yake ta yi." Mamanta tana jin su, ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Kullum ba ku da taɗi sai na Anwar. Zan ga ranar da zaki cire shi daga ranki." Bata ƙarisa ba baba ya shigo, sai washe baki yake. Akwai alamar nasara a kasuwa, sai farin ciki yake sosai ma. Nan ya kwashe yadda suka yi da matan nan ya faɗa musu, ita ma washe baki ta yi da addu'ar Allah ya sa ƙarshen talaucin su ne ya zo. Fatima kuka ta sa tare da cewar babu inda za ta je, ita ma Sakina kuka take kada a tafi mata da ƙawa, masifa ya dinga surfa musu, yana ganin zai huta. Nan fa ya ta surfa musu masifa ba kaɗan ba, yana ganin zai huta, yara za su masa bukulu. Dole dole ma ta bi shi su tafi ko kuma ya ɗaura mata aure yau ya yi tafiyarsa. Da ƙanƙanin lokaci yayunta suka zo, sun yi murna sosai, su kan hakan ya fiye musu, tun da dama ba su da kowa a garin nan, sun gaji da ganin mahaifinsu na sai da yalo. Su Ummi kam tun da suka ajiye baba mai yalo suka koma masaukinsu akan da su ba za su zo su ɗauke su kafin nan sun gama shirin su. Da ƙyar aka shawo kan Fatima ta amince, sai da ta ga da gaske za ta fa iya shan bugun ɗin. Hajiya Jamila a zaune take ta rabka tagumi, nadama ya cika ta sosai, tunaninta ɗaya bai wuce ta ina za ta fara ba, gashi tunda Alhaji ya maganar ya daina kula ta. Dabara ya faɗo mata, ta ɗauko waya ta fara kiran Anwar, yana kwance sai juyi yake yi. Kewar matansa ya addabe shi, musamman ma Fatima da yake jin wani bugun zuciya idan ya tuna ta. Ga tsananin sha'awar da ke takura mishi, duk yayi wani zuru-zuru da shi kwana 2 kacal. Jin wayar shi na ruri ne ya tashi da kasala. Ganin Hajiya ne yasa ya watsake yana tunanin ko lafiya. "Hello Anwar, kana jina?" "Ina jin ki Hajiya." "Kai hanzari ka dawo da matarka." Me zai yi in banda dariya? Yau fa kwananta 2 da tafiya, kuma sai ta yi kwana 40 zata katse shi dai. Ta yi da sauri ta ce, "Ubanka na ce maka, ubanka na ce, ni za ka rena wayo Anwar? Ka san wacce nake nufi ai." Kunshi dariyan shi ya ce, "Gobe insha Allahu zan je, kina tsoron daɗi ne?" Duk ta kashe wayarta tana zage-zage, "Yaron nan ya rena ni wallahi." Dariya yayi ba kaɗan ba ya ce, "Uwata ta kaina, uwata sai daɗi." Ya yi dabara. Washe gari da safe bayan ya je ya ga Baby Aisha, ya nufi garin Jos hankalin shi a kwance. Yana isa ya tarar da gidan a garkame da kwaɗo, can ya tsaya ya kira, ya ga yaro ya kira shi. Tun kan ya tambaye shi ya ce, "Mutanen gidan nan sun yi tafiya jiya, amma ina ga ba za su jima ba, na ga ba su ɗauki kayan su ba." Anwar ya yi jim sannan ya ciro 1000 ya ba ma yaro da godiya, zuciyar shi fal da tunani ya koma gida. Gidan Hajiya ya wuce kai tsaye, tana ganin shi ta hau tambayar shi, "Ka ɗauko ta?" Girgiza mata kai kawai yayi, ya je ya kwanta abin shi. Sun yi tafiya mai tsawo kafin su isa garin Maiduguri. Isan da suka yi ne duk sun gaji, musamman su Baba Mai Yalo da ba a saba tafiya mai nisa ba, duk a ɗarare haka suka kasance. Suka shiga aikin kawo musu abinci masu aiki. Kowa dai faɗin su aka sauke su mai ɗakuna biyu, sai kicin da toilet a gefe. Wankan gajiya Fatima ta yi, ta gama komai, ta ci abinci, ta hau sallah. Bayan idarwa ne ta ɗauko jakarta za ta ɗauki wayarta. Waya ya ce, "Ɗauke ni inda kika ajiye ni." Ba irin neman da ba ta yi ma wayan ba babu. A haka ta haƙura ta kwanta ta bari akan yana wajen su Baba Mai Yalo. To fa, washe gari da safe Ummi ta aika aka kira mishi, ta aika aka kira mata shi. Baba Mai Yalo yana nan Yau ma dai matashiyar nan na nan a jikinta, sai zuba mata surutu take. Ummi bata mishi magana ba har sai da ta lura ta gama surutun tukun. Rabin surutun ma ƙanzon kurege ne. Kamar yadda muka raba ku da garinku, ina fata za ku mana aiki cikin aminci. Ni dai ba ni da wasu yara a gidan nan, yaro na ɗaya ne kuma ba shi da fitina. Za ka riƙa yi mana gadi ne, za mu biya ka duk wata ₦50,000 tun da ka taho da iyalanka. Za su iya shigowa su ma su rinƙa mana wasu aiki kamar wankau da sauransu, muna biyan su, ko yaya ka gani? Ya risina ya mata godiya ba kaɗan ba, ya ji daɗi kuwa saboda sun samu nutsuwa da aiki. Maman Fatima ta yi murna sosai da jin zancen nan. Ita dai Fatima ta bai baki ta ce, ni dai wallahi ba aikin da zan yi, ki ta zama ya rage naki, in ji mamanta. Baba mai yalo kuwa cewa ya ki zaman ki, dama ba nufi na ki wani abu ba, su suka buƙata, kuma tun da baki so babu dole, amma da zai fi miki zaman kaɗaicin nan. Baba, ni yanzu wayata za ku bani. Ya kama baki, ni kuma me zan yi da waya Fati? Ki dai duba cikin kayan ki. Shiru ta yi, ta san babu irin duba wanda bata yi ba. Wayata ta ɓata kenan. Ta yi magana. Zaman gida babu ba yabo ba fallasa. Mahaifiyarta tana shiga tana musu share-share da wanki. Da yake mama tana da tsafta gara, hakan yasa suka saba da Ummi. Abu ɗaya ne ke damunta, ta rasa wannan mai cikin ‘yarta ce ko kuma menene, ko ma dai mecece dai tana so dai a gidan, ta san a gidan take. Ga wani girma da Ahmad yake bata duk da ƙanƙantarta, shagwaba da iya shege babu wacce bata yi, kuma ta ji Ummi ta ce ɗanta guda ɗaya ne, to ita dai bata taɓa tambaya ba. Satin su biyu a gidan, maman Fatima ta tashi bata jin daɗi, don haka da asuba ta ce wa Fatima ta je ta yi aiki yadda ta saba. Zumburo baki ta yi kafin ta ce, ni fa ban san kan gidan ba mama, kuma dai ban san aikin da kike ba. Mama ta taɓe baki ta ce, gidan zaki share musu sai ɗakunan su, sannan ki haɗa kayan da suka cire ki wanke. Fatima ta tsaya tana kallon mama, yanzu wannan aikin da kike yi ke kaɗai duk ni zan yi shi? Ban sani ba. Ai da ina zuwa ina taya ki mama, ke kaɗai kike wannan uban aikin? Dungure mata kai ta ce, ina a nan aka ce ki je kika ki. Tafiya ta tana kunkuni, da ƙyar ta gane kan gidan, sannan ta hau gyarawa sai da ta yi komai ya ƙyal ƙal ta nufi ɗaki inda ta ga Ummi ta nufo na nufa. Ranar da suka iso garin, akan sallaya ta same su ita da mai cikin nan. Ummi ta ɗaga hannu tana addu'a, Allah ka gafarta wa mijina, Allah ka shirye mijina, Allah ka sa mijina na gidan aljanna, Allah ka baiwa mijina arziki na duniya da na lahira mai amfani. Duk abin da ta ce mai cikin nan tana cewa amin. Har suka shafa, Fatima ma ta risina ta shafa ta gaida su. Da fara'a suka amsa mata. Ummi ta ce ba dai ciwon kan ne ya hana ta zuwa ba, da sauƙi dai yanzu kan, Fatima ta faɗa da murmushi. Ummi ta dubi mai cikin ta ce, Farida, ki haɗo mata kayan wankin nan mana. Da sai da ta shigo fuska ta ce, ba zan iya tashi ba. Ummi ta yi murmushi ta ce, bara na je na dubo da kaina. To ita dai Fatima sake baki ta tana kallon su, miƙewa ta yi ta gyara ɗaki, sannan suka nuna mata ɗakin Ahmad, wadda sai ƙarfe 8:30 ya yi kafin ta je ta yi gyara, saboda ba a shiga sai ya fita. Ta amsa da to. Haka ta ci gaba da aikin ta. Ƙarfe 8:30 ta je ɗakin Ahmad ba da damuwan komai a ranta ba. Lokacin kuwa aka ce ta je ɗakin, ta gyara shi, ta ga komai a gyare yake, kawai dai ɗan gyaran da ya kaɗan ne da ta yi. Tana gamawa ta kwashe kayan da ta tabbatar su ya cire, ta nufi toilet kai tsaye. Wani mahaukacin ƙara ta sa ta fito a guje, bata gama mai da numfashi ba ta ji an fisgo ta. Ko ɗauraye jikin shi bai fito. Sake wani ƙaran ta yi ganin mutum tsirara a gabanta. Ya wanke ta da mari, mahaukaciyar ina ne ke, ƙaramar 'yar iska ce ke? Tunda za ki iya leƙa mutum yana wanka, ba za ki iya kallon shi a haka ba. Waye ya faɗa miki ana shigo mini ɗaki na? Kuka ta rushe da shi iya ƙarfin ta, ya ware ido yana kallon ta da mamakin me yasa ta shiga, ta san yana wanka. Cika ta ya koma wankansa, aiko da gudu ta bar ɗakin tana haki wajen su Ummi. Ko wajen su Ummi bata nufa ba, ɗaki ta wuce ta kwanta. Haushin Ahmad ya cika ta haddace mata ƙaramar 'yar iska, alhali shine ɗan iska da ya iya biyo ta haka tsirara. Ai kuwa ba inda zan sake zuwa. Ruɗe wanda ta yi ne kawai ya ta masifar da masifa ne ya bashi dariya. Tun yana wanka yana da dariya har ya fito ya gama shirya je wajen Ummi. Har ƙasa ya tsuguna ya gaishe ta. Ya juya wajen Farida. Anti, ina kwana? Ta ɗan shafo kan shi ta ce, ba zan amsa ba sai na san dalilin da yasa na ga fara'a a kwance a fuskar ka tukunna. Murmushi ya ce, na ga wata jeri ce ta je gyara mini ɗaki, ina maman tata?
Farida ta yi dariya ta ce, "Jeri fa kace Fatima sunanta, yau dai na ga kama kara, me yasa?" Kan ya bada amsa Ummi ta ce, "Ke fa idan ba Ahmad kika gani ba baki magana sam, baki warewa, yanzu sai ki makarar da shi, don haka bar shi ya tafi." Hajiya Jamila a ɗaya ɓangare dai hankalinta ya fara tashi, duk bayan kwana 3 sai ta sa Anwar ya je Jos, amma har yau Fatima ba su da ba. Kullum Alhaji daɗa matsa mata yake da rashin mutuncin da yake yi ƙaruwa. Anwar duk abin duniya ya ishe shi, gashi ko ya kira wayar Fatima har ta gama ringin ba a ɗauka. A yanzu haka hankalin shi ya fara tashi, dama baka sanin kana son mutum sai ka rasa shi. Eh, lallai kam haka yake. Abin da sai a hankali. To wannan takaitacce kenan. A ɗaya ɓangare kuwa a zaune na hango ta a ɗakin da aka bata tana baiwa Baby Aisha nono, ta zuba mata ido tana jin wani sanyi a ranta. Anwar ya sallama ya shigo. Idanun shi yana nan a kanta, ya murmushi, ita ma murmushin ta ce, "Abban Aisha, sai yanzu? Kwana 2 kenan na kasa gane abin da ke damun ka." Ya murmushi lokacin da yake zama kusa da ita, ya sa hannu ya shafo kan Baby Aisha ya ce, "Yaushe zaki dawo?" Ta bi shi da kallo ta ce, "Ko sati 3 fa ba mu yi ba." Bakin shi ya kai saman nono, saukan numfashin shi da ta ji a kai ne ta yi saurin ɗago da kanshi, "Me kake haka Anwar kenan?" Sai ya sosa kai da dariya ya wayance tare da cewa, "Ina so na faɗa miki wata magana ne Maryam, na je garin su Fatima ya fi a ƙirga bana samun ta. Kullum gidansu a rufe yake, hankali na ya fara tashi." Da mamaki take kallon shi ta ce, "Me kake zuwa ka mata bayan ka sake ta kuma wai hankalinka ya fara tashi? To Allah dai ya sa aure ta yi ma." Ta yi magana haɗe da zumburo baki, karɓan Baby Aisha tunda ta yi bacci ya kwantar da ita. Yana cewa, "Menene kike ɓata rai? Kuma addu'anki ba amin ba, bata ma karɓu ba." Shi ma ya faɗa da ɓacin rai. Shiru ta yi bata ce komai ba, ya zauna ta bayanta ya ɗora kanshi a wuyanta, gefen wuyanta. Ya ce, "Fushi kike yi dan na je wajen Fatima kenan?" Sai da ta harari iska sannan ta ce, "Ni munafurci ne bana so." Ya zagayo da hannun shi kan ƙirjinta ya ce, "Ni ne munafukin kenan?" Ture shi ta fara yi daga jikinta, ya matse mata nono ya ce, "Menene ke sa kike ture ni? Ke fa matata ce, idan kuma an tafi wankan gida ba a yin wani abu ne?" A ranta ta ce, "To yau fa rigiman ya tashi kenan. Ai ni na ga ƙoƙarin sa ma da tsawon lokacin nan bai nema ba." Hannu ta sa ta janye hannun shi daga jikinta ta ce, "Me yasa kake zuwa wajen Fatima har yanzu?" Dariya yayi shi ma ya ce, "To kishin ya motsa kenan." Kai mishi duka ta yi riko hannunta ya ce, "Zan faɗa miki, lokacin da Hajiya ta matsa sai na saki Fatima ban sake ta ba. Na yi haka ne kawai saboda hankalinta ya kwanta kafin Daɗi ya dawo, na san zai dawo min da matata. To lokaci ya yi." Bata yi magana bai cewa hankalin Hajiya ya fi na kowa tashi har rama ta yi. Kallon shi ta yi da mamaki da son ƙarin bayani ce, "Daɗi ya ce idan bata dawo da Fatima ba a bakin aurenta ita ma." Dariya Maryam ta sa har da sunkuyawa. Ganin dariyan da take ne ya ɗaure fuska ne ya sa ta yi shiru ya ce, "Hajiyan tawa kike wa dariya?" Ta zaro ido ta ce, "Ni na isa. Dariyan ne ya zo mini. Yanzu ai sai ku san na yi tun da dai abin haka ne." Dariyar da ta ƙara yi kenan ta ƙarisa maganar ta ce, "Mu san na yi ma za ki ce, ko wayar ta fa na kira ba ta ɗauka." Wani sabon dariya Maryam ta yi ta ce, "Da yanzu ni ce nake gida fa kenan. Fatima ta mini halarcin da ba zan iya kishi da ita ba. Hajiya ta so ta ga bayana saboda da mun rabu, rabuwar mu yana nufin mutuwa ta kenan. Da zan bi zaɓin zuciyata, da sai dai na yi addu'ar Allah ya sa kada a ga Fatima har abada. Idan kuma zan yi duba da abin da ta yi min ne, to ban kyauta wa Fatima ba, don haka zan taya ku binciken inda suka je." Ta shafo sajensa ta ce, "Zan nemo maka Fatima da yardan Allah." Ya yi murmushi ya ce, "Ki manta da abin da Hajiya ta yi, ta yi nadama sosai, ba na burin auren ta ya samu matsala, kin san uwata ce dai." Nan sai da ya jagwalgwala ta ya rage sha'awar da ke damun shi kafin ya tafi. Tagumi ta yi tare da tunanin ta ina za ta fara. Wannan wani dama ne da za ta gyara shimfiɗarta. Tabbas idan na yi ƙoƙari Anwar zai sake ganin girmata da darajata ba kaɗan ba a idonsa. Wayarta ta ɗauko ta kira namban Sakina, bugu biyu ta ɗauka. "Hello Aunty Maryam, ashe za ki tuna da mu? Ai kullum ina tunawa da ku, ina mutumiyata ko na kira ta ba ta ɗauka." Sakina ta ce, "Ni ma haka, tun tafiyar su Maiduguri aka daina samunta." Cikin jinjinawa Maryam ta ce, "Maiduguri kuma? Me ya kai ta Maiduguri kuma?" "Sun koma can da zama fiye da sati 2 da ya wuce." Maryam ta ce, "Ikon Allah, yanzu babu wani namban da zan same ta?" "Babu, sai dai ki kira su Anti Hadiza ko suna da wani namban da suke kiransu." Sallama suka yi haɗi da godiya. Lokacin da ta kira su magana ɗaya ne, babu wata hanyar da za su yi magana sai dai kafin su tafi.
Ummi ta bata adires ɗin inda suke, nan ɗin ma Maryam ta buƙata. Anwar na dawowa da daddare ya daɗa kwantar mai da hankali, ta ce da zaran ta yi 40 za ta nemo masa Fatima. Da ya fara gardama kada ta sa kanta a wahala, ta nuna masa ita ce ta yi niyya, kuma ai kamar yi wa kai ne. To, da wannan dalilin ya sa ni ma nake cewa duka duka a nan zan huta, sai mu je zuwa littafi na gaba. Tare suke shi ɗin ma. To me kuke tunanin zai faru? Amsar na littafi na gaba.